Ba wayayye bane wanda ya karanta ya tara amma bai aiki da shi ba. Ba wayayye bane wanda ya fahimta amma bai rayu akan abin da ya fahimta ba. Kamar yadda kuma ba wayayye bane a addini wanda ya karanta ya fahimta amma kuma yake so ya zamanantar da addini. Shi addini da ka gan shi, yadda Allah ya saukar da shi haka yake tun lokacinsa, kuma haka zai ci gaba da zama har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke duniya. Addini baya bukatar kwaskwarima ko gyara. Wanda ya waye a musulunci zai gane bambanci tsakanin addini da rayuwa, cewa addini a cike yake, don haka a cike zai ci gaba da zama, ba za a ƙara komi ba kuma ba za a rage komi ba har duniya ta naɗe. Wannan shine asalin wayewa a addini. Wanda ya fahimci ita kuma rayuwa, rayuwa ita kuma bata cika ba kuma ba za ta taɓa cika ba. Ita kuma kullum ci gaba ake so kuma a riƙa kawo sabbin abubuwa na zamani, saboda su ba daga hannun Allah kai tsaye suke ba, daga hannunku suke. Shine ma'anar wasta'marakum fiha, shine ma'anar inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tunda kai ne khalifan Allah, baka jira ka ce sai Allah ya maka noma, kai zaka yi noma da kanka. Baka jira ka ce Allah sai ya maka kiwo, baka jira ka ce Allah sai ya maka exploring nan akwai mineral resources na, kai zaka yi wa kanka. Baka jiran ka ce ana bukatar kere-kere Allah ya saukar daga sama, baka Allah yake yi ba. Baka bukatan a ce technology na abu kaza na abu kaza zai sauƙaƙa, saboda mutanen da ba su bukaci wannan ba don ba sa da yawa. Yanzu duniyar ta cika, ɗan adam ya abu da hannunsa ba zai iya wadatar da shi ba, dole sai an sa technology. To ɗan adam da ya waye musulmi shine ya san aikinka da kawo sabbin abubuwa shi zai sa ka rayu da daidai a nan. Amma addini, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, shi baka bukatan a ƙara komai a ciki, a cike yake.